Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Sadiq. Barkar mu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon namu, ko kuma na ce dai dandali wannan mai suna sinadaran kalaman soyayya. A yau za mu tattauna ne wannan hanyoyi takwas na sace zuciyar wanda ake so. To kasancewar mu ‘yan adam a doron ƙasa, Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa, kuma shi ne ya sanya soyayya da sha'awa a tsakaninmu. Saboda haka samarin da suke ƙoƙarin ganin mallakan zuciyar ƴa mace ko kuma samun zuciyarta ba tare da wata mishkila ba, ga wasu hanyoyi guda takwas da ake bi domin sace zuciyar budurwa. Ita ma budurwa kuma za ta iya bin waɗannan hanyoyi domin ta ganin ta sace wanda take so. To abu na farko za mu yi magana ne akan tsari. Duk wata ƴa mace tana son ta ga namiji mai tsari, ba wai tsari iri na magana ba. Abin da ake nufi da haka shine namiji ya kasance yana da tsarin rayuwa mai kyau, ba mutum ya zama shashasha ba, maras kan gado ba. Sai kuma abu na biyu, kyau da kwalliya. Wasu matan suna son mutum mai kyau da kwalliya, ba irin wasu cannakan ba. Sau da yawa za ka ga wasu mata suna soyayya da saurayi saboda tsabar kyau da Allah ya bashi da kuma iya kwalliya kamar dai ɗawisu. Sai kuma abu na uku, kalamai. Yana da kyau namiji ya zama ya iya kalamai da za su iya janyo hankali duk wata ƴa mace. Rashin iya kalamai kan janyo rashin masoyi. Maimakon haka sai ka zama tamkar ɗan bora a soyayya. Dole ne ka kasance ka iya kalaman da za ka birge budurwa. Haka ke ma dole ki iya waɗannan kalaman da za ki birge shi da su. Kirki da kulawa. Abu na huɗu kenan. Namiji yakan tafiyar da zuciya ƴa mace dalilin kasancewa mai kulawa da kirki. Misali, duk bayan wani lokaci ko sa'ar da ba ta fita a rana ɗaya ba ko kwana 2, a ce kana zuwa ganinta ko kuma kana kiranta. Idan ya yi yawa ne a ce kun haɗu sau uku. Musamman irin wannan lokaci da wayar hannu ta zama ruwan dare. Wani lokacin idan haɗuwa ta yi ƙaranci sai ka kira ta a waya. Amma fa ka sani yawan zuwa gun mace ko masoyiyarka ce wani zubin na sa gundura. Ma'ana za ta iya ji duk ta gaji da ganinka, musamman idan ya zama soyayyar taku ta fi wannan ba ta yi ƙarfi ba. Sai abu na biyar, kar ka riƙa yawan yi mata magana gaban ƙawaye. Ka guji yawan kula yarinya cikin sahun ƙawayenta ko kuma cikin jama'a. Hakan zai ƙara ma kima. Sa'annan da nesanta kanka a gaban barin wulaƙanci. Wataƙila lokacin da ka je cikin jama'a ko ƙawayenta ta ji tana son ka, to amma wataƙila a lokacin shigar da kai da bai yi mata ba. Hakan zai sa ta guje ka, wanda yin haka a soyayya wulaƙanci ne ga masoyi. Mafi kyau shine ka jira ka keɓance ko kuma ta koma gida. Idan ba haka ba to sai idan sun kai ko da su biyar ne, to kuma ya zama dole ku kasance ku biyar ko da sauran ba sa son 'yan matan. Saboda su kasance masu ɗauke musu hankali a lokacin da kuke hira kuma suna sauraron 'yan matan. Yin hakan zai nuna cewa wanda kake so ba ta fita daban ba a cikinsu ba. Duk abin da sauraron ƙawayenta suke ce sai a kanka da shi za a ta yi amfani. Sai kuma abu na shidda, barkwanci. Idan ka kasance mai raha ga masoyiyarka, to a nan ma za ka sace zuciyarta a haka, ke ma kuma a haka za ki sace zuciyarsa. Misali, ka riƙa ce mata duk lokacin da ka zo hira da ita, "Aminci so gare ki ya tauraruwar zuciyata. Ɗaya tamkar goma a cikin sahun mataye. Ado da kyau siffarki ce. Murmushinki ke sanya zuciyata fara'a.
Gimbiya adon mata. Da dai ma sauransu, irin kalaman nan suna da yawa. To kawai dai sai ka faɗi iya iyawarka. Kana mai ambaton haka ne cikin murmushi da shauƙi irin na soyayya, kuma dole ne hirarku ta kasance mai amfani, ba ka ta zuba wai surutu ba, a'a, ba shi ba ne hira. Dole hirarku ta kasance wani mai ma'ana ko kuma mai amfani har sai ka gundure ta. Yawan magana ba shi da tasiri a soyayya muddin ba magana ne masu ɗauke hankali da son ji ko rashin gundura ba. Sai kuma abu na bakwai, sai mu ce kuɗi da kuma kulawa. Mata suna son samun saurayi mai tashin kuɗi da kulawa cikin buƙatunsu a koyaushe. Idan ta samu wanda ya haɗa waɗannan abubuwa kuma ya tafiyar da su yadda ya kamata, to abu ne mai sauƙi ya sace zuciyar budurwa. Akwai mazan da suke roƙon 'yan matansu kuɗi, wannan ba soyayya ba ce, sai dai a kira shi da kwaɗayi. To sai kuma abu na ƙarshe wanda shi ne babba kuma wanda ya kamata kowa ya kula da shi, shine kyautatawa. Sai dai kuma duk da na yi bayani akan cewa kuɗi ba shi da kyau a soyayya, hakan ba shi yake nuna ba za ka iya kyautatawa masoyiyarka ba. Hasali ma idan ka yi haka, to za ka iya ƙara ƙarfin shaƙuwa ne tsakaninku. Sai dai idan za a yi kyauta, kyauta dubu mai soyayya take da buƙata a daidai wannan lokacin. Misali, kar ka kawo mata hoda lokacin da take buƙatar turare, amma fa yayin da ita kuma leshi take so. Sa'annan haƙiƙanin abin da ke budurwa ke so, ko da kuwa fara soyayya da ita ko ba ku fara ba, yana taimakawa ƙwarai wajen sace zuciyarsa. A taƙaice dai waɗannan su ne abubuwa takwas wanda ya kamata duk mai son fara soyayya ko kuma mai son sace zuciyar wani ya kamata ya kula da su. Kamar dai yadda muka saba, ba ma son mu tsawaita saboda yanayin lokaci, a nan za mu dakata. Sannan kuma sai wani ƙaramin tunatarwa. Kada ku manta da ku mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku in mun ɗora sabon bidiyon mu. Sannan kar ku manta da like, hasali shine ƙwarin gwiwar mu domin kawo muku waɗannan bidiyoyin. Sannan kuma idan kuna da ra'ayinku za ku iya ajiyewa a comment box, za ku iya rubuta ra'ayinku sai mu zo mu karanta mu an kuma tambaya ce kuke da duka dai za ku iya ajiyewa domin mu ansa muku tambayoyinku. Sai mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Wassalam.